Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka. A wannan lokaci wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku wani karatu, babban karatu daga Sheikh Dr. Shatima Almiskin, inda ya bankaɗo wasu asiri daga wajen da ya bankaɗo wasu asirai daga wajen babban shehun Izala, inda shehun Izala yake aikata wasu manya-manyan bidi'o'i wanda al'umma ba hatta su kansu 'yan Izalan ba su san yana aikata wannan bidi'o'in ba. Kuma 'yan Izala suna maganar cewa duk mai yin irin wa'annan ayyukan to bidi'a, ɗan bidi'a ne, bidi'a yake yi. Shi ne Sheikh Dr. Shatima Almiskin ya ce to tunda haka ne, ga wa'annan bidi'o'in, manyan bidi'o'i da babban shehin Izala Ibn Taymiyya yake yi. In dai har in duk wanda ya irin wa'annan ayyukan ɗan bidi'a ne, to ga su nan. Ashe kenan a fahimtar 'yan Izala babban shehinsu Ibn Taymiyya ɗan bidi'a ne, yana ayyukan ba aya ba hadisi a cikin Musulunci. Ya ce in sun isa, sai yana tahaddin duk 'yan Izala in sun isa su fito su kare babban shehunsu daga wa'annan, daga cikin bidi'o'in nan da yake yi. In Allah ya yarda yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da Sheikh Dr. Shatima Almiskin a ji wannan karatu da irin bidi'o'in nan da ya sababbi da ya fito da su wanda ba kowa ne ya sani ba, a ji su in Allah ya yarda. Kafin mu sada ku da malam, idan ka san farkon zuwanka wannan tasha kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna like kuma a yi sharing ɗin wannan karatu zuwa sassa daban-daban, ko zai kai ga wani babban malamin Izala da zai iya kare Ibn Taymiyya, Shehul Islam Ibn Taymiyya, daga wa'annan bidi'o'i wanda a Sheikh Dr. Shatima ya bi ya kawo, wanda da yawa mutane duk ba a san da su ba, ba a san yana aikatawa ba. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 10 ga watan 4, 1444 na hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, sun yi daidai da kwana 4 na watan 11 na 2022 na miladiya. Darasinmu na huɗu, insha Allah, darasi za ta kasance akan yadda ya zamanto Ibn Taymiyya cikakken ɗan bid'a ne a fahimtan 'yan Izala, domin su 'yan Izala ba suwa tafiya da koyarwar da yawancin koyarwar da makarantansu take koyarwa, su ba su tafiya tare da ita. Yau za mu kaɗaita da matsala guda da ta shafi sallah. Ita sallah rukuni ne na biyu a cikin Musulunci, wanda yake da matsayi, yake da girma, yake da kuma hakki akan kowa. Duk musulmi Ya zama wajibi a kansa ya kiyaye ta, ya kuma yi ta a yadda aka koyar, sabida girmanta ba a bar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a faɗakarwan baki ba game da sallah, sai da aka kai shi inda aka bar halittu gaba ɗaya, aka ba shi sallah lokaci biyar. Bayan an ba shi sallah lokaci biyar, kamar yadda yake faɗa a cikin hadisin Bukhari cewa: "Summa urija bi hatta zahartu li mustawan asma'u fihi sarif al-aqlam." An kai ni wani mustawa, wani level ɗin da ya zamanto nake sauraron harakar da alƙalami yake yi kafin a bani sallah lokaci biyar in zo. To shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai da aka kai shi wannan gurin kafin a bashi sallah lokaci biyar. Sabida me? Sabida girman sallah. Rukunai na musulunci gaba ɗaya a nan shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a ƙasa yake zaune ake bashi. Face sallah sai da aka kai shi can kafin a bashi sallah. Bayan an bashi sallah, ya zo cikin mutane, da ya zo cikin mutanen ma ba a bar shi ba, sai da aka aiko da mala'ika Jibril har iya kwana 2 ya koya masa sallah a aikace kafin a bar shi, saboda girman sallah. Bayan kuma aka nuna mishi yadda zai yi sallah, mala'ika Jibrilu ya koya mishi yadda zai yi. Bayan ya karɓo sallah daga gurin Allah Maɗaukakin Sarki, shi kansa yake gaya mana da bakinsa cewa, hadisi ya inganta cewa, "Sallu kama ra'aytumuni usalli, sallu kama ra'aytumuni usalli." Ku yi sallah yadda kuka ganni nake yi, domin ni ma ina yi ne yadda na ga mala'ika Jibrilu ya koya mu. To shi mala'ika Jibril alaihi salam, shi kuma daga umarnin Allah ya koyar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sallan nan. Shi yasa duk rukunin musulunci ana ijtihadi a cikinta, ana kuma samun waɗansu sababbin fahimta daga ainihin waɗansu nassosi na musulunci. Za a san waɗansu abubuwa na ƙare-ƙare da ba zai cutar da ainihin asalin matsalar ba, face sallah ita dai aka tsayar da ita a inda take, ba a ƙara ba, ba a rage ba, tun lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ita. To amma daga nan za mu fahimci cewa duk wanda ya kawo wani ƙari cikin sallah, to ya fi a nasabta shi zuwa bid'a fiye, ya fi kowa a nasabta shi zuwa bid'a. Domin in ba cikakken ɗan bid'a ba, ba zai kawo ƙari cikin sallah ba. Domin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa yayi: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Magana ya ƙare, an naƙalci sallah daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a aikace, kamar yadda shi ya naƙalci sallah daga mala'ika Jibril a aikace, haka sahabbai suka naƙalci sallah a aikace, tabi'ai suka naƙalce ta, atba'i tabi'in suka naƙalce ta, har izuwa al'a'imma su ma suka naƙalce ta, babu ragi, babu ƙari. Haka muka tarar da sallah ana yi. Duk wanda ya kawo ya sabanta wani abu a cikin sallah, to wannan cikakken ɗan bid'a ne. Domin ba laifi ba ne ka yi istinbati, ka samo wani amfani a cikin musulunci ka aiwatar, amma wajen wani aikin musulunci, misali, ka yi istidlali da wata aya ko hadisi, ka ciro wani amfani da za ka amfana wa kanka, ko da wannan abin sahabbai ba su yi shi ba, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai koyar shi ba, a istinbati za a yi a ciro wa'annan amfanin. Banda sallah, sallah dai a inda take ɗin nan haka za a barta, babu ragi babu ƙari. Shi amma a makarantar Ibn Taymiyyah ba haka al'amarin yake ba, domin ka shigo cikin Miftahu Daris Sa'ada na Ibn Qayyim al-Jawziyya, da ya so ya fassara hadisin nan na Anas ibn Malik da yake cewa kullu ibn Adam khata wa khairul khata'ina tawwabun, yayi maganganu har izuwa ya ce kama yuhibbu an yastaghfira lahu akhuhu almuslim, kamar yadda shi musulmi yana so ɗan uwansa musulmi yayi masa gafara, ya nemo masa gafara gurin Allah madaukakin sarki, kadhalika huwa yanbaghi lahu an yastaghfira li akhihi almuslimi fayasira hijrah rabbi ighfir li wa liwalidayya wa lil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat. Shi ma ya cancanta, ya dace yayi wa ɗan uwansa musulmi istighfari, ya zamanto al'adansa kullum yana cewa rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat. Sai Ibn Qayyim al-Jawziyya yayi ƙara da cewa qad kana ba'd as-salafi salih, daga cikin magabata akwai mutanen da au malami da yastahibbu li kulli ahadin an yudawi ma ala hadha ad-du'a'i 70 marra kulla yawmin ويجعل له منه وردا لا يخل به. Daga cikin magabata akwai malamai da suka sowa kowane bawa musulmi ya lazimci wannan addu'a so 70 kullum, ya zamanto masa wirdi ne da ba zai yi wasa da shi ba. A gani, to wannan yana da kyau a baka istighfari kana rinƙa yi, ko da sahabbai ba su yi ba wannan sigar, ko da tabi'ai ba su sani ba, ko da ma'aiki bai koyar ba. A gani, to daga magabata dai, daga cikin wayansu malaman magabata aka samu wannan istighfari. Gaskiya hakan ba laifi ba ne, amma laifin a gaba yake. A lokacin da shi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yayi ƙara da cewa wa sami'tu shaykhana Ibn Taymiyyah yadhkuruhu, na ji malaminmu Ibn Taymiyyah shi ma yana yin wannan istighfarin, yana ambaton wannan istighfarin. Sai kuma ya ce wa dhakara fihi fadlan aziman la ahfazu, sai kuma ya bayyana mana falalan wannan istighfari. To ka gani, bid'a ka kirkiro, ka haddada masa adadi, ka ce kuma bid'an nan mustahabba ce. Bayan ka ce mustahabba, ba za ka tsaya ba, sai ka kirkiro masa wa'yansu falala. Ai duk abin da za a ce yana da falala mai girma, ya zamanto wannan abin an naƙalce shi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma me yasa shi zai kirkiro bid'a kuma ya sanya wa wannan bid'ar falala bayan ya sanya masa adadi? Adadin nan dai ba matsala, amma falalar da yayi da'awarta a nan yana da matsala ƙwarai da gaske, domin falalan aiki Allah kaɗai ya kaɗaita da saninsa, kuma haka malamai suka yi ittifaki. Sai ya ƙara da cewa wa rubbama kana min jumlati awradihi allati la yukhillu biha, zai yi ma ya zamanto yana cikin auradan da Ibn Taymiyyah yake yi baya barin su kullum. Sai ya ce wa sami'tuhu yaqulu inna ja'lahu bayna as-sajdatayn ja'iz, har na ji shi yana cewa ja'izi ne a sanya shi cikin sallah, sallah mafarilla, kuma farillan ma a ciki tsakiyan tsakiyan sallah, a tsakiyan sallan ma a tsakanin sujada guda biyu. A gani, istighfari ne muhdasi ne, an ƙirƙiro shi, aka ga ya dace a yi, aka haddada mishi adadi, tare da kasancewarsa bid'an kuma aka nemo masa falala mai girma, tare da kasancewarta bid'a kuma aka ce mustahabbi ne. Duk wannan ba matsala ba ne. To me ya kai shi cikin sallah? Sallah kuma ma yake ce sallu kama ra'aytumuni usalli.
Sallu kama ra'aytumuni usalli, me ya kai shi cikin sallah? Wannan na farkon kenan. Na biyun, a cikin har yanzu Miftahu Daris Sa'ada, da ya zo kan ayan da take cewa idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, sai ya ce min zalika naskhu wujubi sadaqa bayna yaday munajatir rasuli sallallahu alaihi wasallam, lam yabtul hukmuhu bil kulliyah, bal nusikha wujubuhu wa baqiya istihbabuhu wan nadbu ilayhi. Daga cikin ayan nan abin da za a fahimta shine an goge ba da sadaka lokacin munajati da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma fa wajibcin aka goge, an so a yi dai har yanzu. Duk da haka yake cewa fa wa ma ulima min tanbihihi wa isharatihi, abin da za mu fahimta cikin tambihin wannan nassi da kuma isharan wannan nassi, Ibn Qayyim al-Jawziya shi yake faɗa cewa abin da za mu fahimci a cikin tambihi da isharan wannan nassi, annahu idza istuhibbat as-sadaqatu bayna yaday munajati al-makhluq, in har an so ayi sadaka a lokacin munajati ga makhluki, fastihbabuha bayna yaday munajati Allah inda as-salawati wad-du'a'i aula. Kaga nan matsalan yake. In har an so ayi sadaka lokacin munajati da ma'aiki, to ya fi dacewa a yi sadaka lokacin munajati da Allah Maɗaukakin Sarki bayan sallah. Kaga inda aka ƙirƙiro sadaka bayan sallah kenan. Sadaka bayan sallah an ƙirƙiro ta a nan. To wannan fa ƙirƙirowan ko kuma istinbatin dole a samo masa mazauni, domin taƙyidin da aka yi masa, sadaka dai yana da kyau, musulmi ya kamata ya yi sadaka, kuma ana so ya yi sadaka, haka ne ko? Amma lalle sai bayan sallan nan shine matsalar. Kaga akwai lokacin da ma har gaisuwa da ake yi bayan sallah ana ƙoƙarin a ce bid'a ne. Akwai lokacin da ana ce muku addu'a da ake yi bayan sallah bid'a ce. Yau kuma aka waye gari aka samu kansu, suka samu kansu suna sadaka bayan sallah, da sunan kuma wai istinbati suka yi na cewa in har za a yi sadaka lokacin munajati da ma'aiki, a yi sadaka lokacin munajati da Allah shine aula. To ka gani wannan istinbatin ana bukatan dalili mai ƙarfin gaske. Amma shi Ibnu Qayyim al-Jawziya a al'adansa dama duk abin da malaminsa yana yi sai ya samu wani magabaci da ba a san sunan shi ba ya linka masa ko kuma ya nasabta wannan aikin zuwa gare shi. Duk amma wa'annan magabata da yake ƙoƙarin ya ce akwai wa'ansu malamai daga cikin magabata, in na ce maka ka dawo min da sunayensu, ko an barka har ƙarshen ƙarshen duniya ba za ka samu wannan magabatan ba. Yana ɗaya ne daga cikin ƙarairayi da ake samu a gurarensu. Amma kuma kar a ji zafin da aka ce ƙarairayi. Duk abin da baka samu gaskiyansa ba, kuma ka tabbata ba za ka samu ba, to ƙaryan ne. Me ƙarya a Larabci? Al-ikhbaru bi khilafi ma waqa. Ka ba da labarin saɓanin abin da ya faru shine ƙaryar. To ka gani da ya ce fa kana ba'du salafi salihi yatasaddaqu bayna yaday as-salati wad-du'a'i idha amkanahu dhalika wa yata'awwalu hadhihi al-awlawiyya. Akwai daga cikin magabata waɗanda in sun yi sallan farilla sai sun yi sadaka, ko in sun yi addu'a sai sun yi sadaka, in hakan har ya yiwu musu. Suna tawilin wannan aulawiyya, suna tawilin wannan aulawiyya. Wace aulawiyyan ake nufi? Shine in har za a yi sadaka a lokacin munajati da ma'aiki, to a lokacin munajati da Allah Maɗaukakin Sarki a yi sadaka shine mafi aula. Ka gani yana tawilin wannan aulawiyya a faɗin wa Ibnu Qayyim al-Jawziyya a cikin littafinsa Miftahu Daris Sa'ada. Sai kuma ya ƙara da cewa wa ra'aytu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah yaf'alu.
Na ga malaminmu Ibn Taymiyyah shi ma yana yi, yana sadaka bayan kowane sallah. Wa yataharrahu ma amkana, yana ƙoƙarin yayi sadaka bayan kowane sallah. Kaga babbar bid'ar, bayan sallah za a yi sadaka, amma kafin sallan, kafin lokacin sallan ya iso ba a yin sadaka, sai bayan sallah. To ka gani, to a nan haɗa shi da sadaka, haɗa sallah da sadakan, ka gani a lokacin da mala'ika Jibril ya koyarwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai yi shi ba. A lokacin da ma'aiki yake ce mana kuma sallu kama ra'aytumuni usalli, bai yi shi ba. To ka gani wannan bid'a ta biyun kenan, za mu ƙara bayani a kansa. Amma duk da haka shi Ibn Qayyim al-Jawziyya yayi mufawada, ma'ana yayi muhawara, yayi munaqashan malaminsa, ya nakasha malaminsa Ibn Taymiyyah. Yace wa qad fawadtuhu fihi, na ta tambaye shi akan wannan mas'alar, amma fa zakara li hadha at-tanbiha wal isharata, tambihin aya da kuma isharan ayan shi kadai ya bani a matsayin dalili, ba cewa yayi ma'aiki yayi ba, sahabbai sun yi ba, tabi'ai sun yi ba, atba'i tabi'in sun yi ba, a'imma sun yi ba, salafus salih sun yi ba, a'a, iya dai tambihin aya da kuma isharan aya su suka nuna mishi cewa a yi sadaka bayan sallah. Kaga wannan haɗari ne. Na uku, ga kuma Madarijus Salikin a cikin kuma shine yake faɗa cewa wa sami'tuhu yaqulu fil wird, akan wirdi, ma'ana wirdi da ake yi, a ɗauki wani wirdi a ajiye masa adadi, a haddada masa lokaci, a kuma ayyana masa manfa'a, kuma a ce yana amfani ga abu kaza. To ka gani wannan khasiyya ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, dole ya zamanto an naƙalce shi daga ma'aiki ko sahabbansa. Amma ba a samo duk da hakan ba, a samo hakan ba. Amma duk da haka ga abin da ya faɗa, ya ce wa sami'tuhu yaqulu ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta bi rahmatika astaghith ɗin nan, man wadaba ala 40 marra kulla yawmin bayna sunnati al-fajr wa salati al-fajr hasalat lahu hayatul qalbi wa lam yamut qalbuhu. Duk wanda ya lazimci wannan wurdin so 40 kullum tsakanin raka'atul fajr da kuma sallan asbahi, to Allah zai rayar masa da zuciya, zuciyansa ba zai mutu ba. A kuma wannan littafin ya sake maimaita da cewa wa samituhu yaqulu man wadaba ala ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta kulla yawmin bayna sunnati al-fajr wa salati al-fajr 40 marratan ahya Allahu biha qalbahu. Kaga riwayoyi guda biyu ya faɗa, ya kawo shi a cikin wannan littafin. To 40 ɗin nan kun san daga ina ya ɗauka? Abin da ya sa nake ce muku cikakken ɗan bid'a Ibn Taymiyyah ne a gurin 'yan izala, ba gurin mu ba, a gurin 'yan izala. Mu mun san matsayinsa, mun san kuma inda yake, mun san inda yake, kuma ba za a iya ƙwace shi ba. A inda yake da muka san shi ba za a iya ƙwace shi ba. Amma su da suka ɗauke shi a matsayin Sheikhul Islam, su kansu a aikace sun nuna shi cikakken ɗan bid'a ne. Kuma za ku gane hakan, kuma za ku san hakan a wannan majalisar da za mu yi. Ina aka ɗauko wannan 40 ɗin nan da ake yi ga wannan wurdin, aka haddadawa wannan wurdin? 40 ɗin nan da aka haddada wannan wurdin, ku ji shi fa, ku shigo cikin Zadul Ma'ad na Ibn Qayyim al-Jawziyya, ya ce kana qiyamuhu sallallahu alaihi wasallam bil layli 11 raka'a, 10 raka'a. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana qiyamul layli da raka'o'i guda nawa? Yace 11, hasala al-ittifaqu alaiha, abin da aka yi ittifaqi. Yace kuma au 13 raka'a ko 13. Yace ai a tafi dai a 13, ko da tare da raka'atul fajr ake nufi, ko kuma dai a'a, rako'in ne kawai ake nufi dai. Ƙarshen adadin rako'o'i da ma'aiki yake yi dai 13, haka ne? Sai ya ce me? 13, a riƙe shi, adadin nan 13 ne ko? A riƙe shi. Ya ce faizan dafa ila zalika adadu raka'atil fardi, In an haɗa da adadin raka'o'in sallan farilla, su nawa ne? 17. Haka ne? Asbahi biyu, azahar huɗu, nawa? Shida. La'asar huɗu, nawa? 10. Haka ne? Magariba uku, nawa? 13. Isha nawa? Huɗu, nawa? 17. To a haɗa wa 13 17 za su zama nawa? 30. Sai kuma dawo da hadisi da Abu Ibn Umar ya nakalce shi a cikin Sahih Bukhari, ya ce: "Hafiztu min Rasulillahi 10 raka'atin, raka'atayn qabla adh-dhuhri", bayan azhar in an yi raka'a biyu, wa raka'atayn ba'daha, kafin azhar an yi raka'a biyu, an samu nawa? 32. Bayan kuma azhar an yi raka'a biyu, an samu nawa? 34. Bayan kuma magariba a cikin gidansa, ya ce ma'aiki yana raka'a biyu, an samu nawa? 36. Bayan kuma isha'i a cikin gidansa ma'aiki yana raka'a biyu, an samu nawa? 38. Ga raka'atul fajri guda biyu, nawa aka samu? 40 aka samu. Ibnu Qayyim al-Jawziyya ya ce: allati ar-raka'at, adadu ar-raka'at allati kana Rasulullah yuhafizu alaiha, jaa majmu'u wirdihi ar-ratib bil-layli wan-nahari 40 raka'a, wa kana yuhafizu alaiha da'iman, وما زاد على ذلك فغير راتب، فينبغي أن يواظب على هذا الورد دائما إلى الممات، فما أسرع الإجابة وأعجل فتح الباب لمن يقرعه كل يوم وليلة 40 مرة. Ka gani, tunda an samu raka'o'i da ma'aiki ke yi guda 40 ne. Ka gani, to adadi 40 ɗin nan, fama asra'a, yana gaggauta maka al'ijaba, zai gawo maka ijaba, ma'ana amsa daga gurin Allah Maɗaukakin Sarki, kuma zai gaggauta maka buɗe ƙofan ijaba, amsa kirarka. Duk wanda ya ƙwanƙwasa ƙofan Allah so 40, to a cikin dare da rana, to kaga dole ko kuma a ce ko kuma za a buɗe masa wannan ƙofan. Ka gani inda ya yi istinbatin wannan 40 ɗin da ake yi. To ai to 40 ɗin ai ma'aiki shi raka'o'i yayi, ba wai wurdi ya zauna yayi 40 ba. Kuma 40 ɗin nan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi ɗin ma ba mu ce laifi ba ne, a'a, ba mu ce in an sa shi cikin wurdi laifi ba ne, laifin shi ne. Wa ya gaya musu sai a tsakanin sunnatul fajri da salatul fajri ake yin ta? Wa ya gaya mishi wannan shine manufar yin? Kaga haɗarin kenan. To kaga adadi suke ɗaukansa daga ire-iren nan raka'o'i da ake yi. To amma fa lokacin da shi zai irga raka'o'i da ma'aiki ke yi, ya ɗauki adadin raka'o'i kuma ya hassasa wani wirdi da wannan adadin, a wannan lokacin kuma ya yi wa Abu Hanifa da al'imamu Malik, wannan kuma a ibadan ne fa, adadin nan ya ɗauka daga ibadan ne, kuma ya kawo wani wirdi, sabon wirdi na ibada, ya haddada masa wannan adadi na raka'o'in. Bayan ya haddada masa kuma sai ya khassasa masa lokacin yi. Bayan ya khassasa masa lokacin yi kuma ya ayyana masa wata manfa'a ta musamman na cewa ahya Allahu biha qalba. Haka ne? A babin ibadat yake magana, an gane? Amma fa kuma yayi wa Abu Hanifa da Imamu Malik inkari akan tahdidin da suka yi na rubu'u dinar a lokacin ba da sadaki. Sun kiyasta hakan ne akan ƙanƙanin abin da za a yanke hannun ɓarawo, aka yi kiyasinsa aka kuma haddada shi. Ya ce shi Ibn Qayyim al-Jawziyya ya wasafta maganganunsu da kuma kiyasinsu da cewa fa hadha ashbahu bil alghazi wal ahaji min al amsal al madrubati lil fahmi fil Qur'an. Yace wannan ai wasan yara ne. Haddi ma'ana kimar da zai sa a yanke hannun ɓarawo in yayi sata, an kwatantawa wannan kimar, saboda shari'ar Musulunci ba zai yanke hannun musulmi ba sai in har dukiyar da ya ɗauka ya kai wani martaba ta ƙima za a yanke masa hannu. To in ko haka ne, to sadakin mai zamanto A wannan matsayin, domin aure ya fi muhimmanci, kuma a dukkan abuwabai Musulunci yana haɗa tsakanin aure da kasuwanci. Dangane da hakan an yi kiyasin hakan, aka ajiye sadaki a wannan mizani. Shi kuma ya yi musu inkarin hakan, amma a hakan kuma ya je ɗauko wannan a babin mu'amala ne ko? A babin mu'amala ne suka yi kiyasin nan, amma shi fa a babin ibada ya je ɗauki adadin raka'o'i kuma ya dawo da wata sabon ibada, kuma ya yarda da shi yana yi. To in har za ka yarda da nakan nan a wannan matsayin sannan, to me yasa ba za ka bar wa Imamu Malik abin da ya kuma kiyasta ya ciro mana fahimtansa a babin mu'amalat? Kaga ba ya adalci ba. To in har za a kwatanta ɗan bid'a cikin wa'annan kiyasin guda biyu, to su suka fi dacewa a ce musu ‘yan bid'a akan wa'anda suka yi wannan. Haka ne? To za mu koma kan sallah. Yi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya ce sallu kamar ra'aitumuni usalli, ku yi sallah a yadda kuka ganni nake yi, kar ku ƙara, kar ku rage, kar ku sa komai cikinsa face abin da na koyar da ku. Haka ne? Shi yasa a lokacin alwala suka ke a ƙara kan uku, ma'ana wanke hannu sau uku ne shine ƙarshensa. Malamai suka ke a ƙara. Haka kuma lokacin wanke hannu aka ce a tsaya a iya nan, kar a wuce. Haka kuma lokacin tayyama aka ce a tsaya a bugu ɗaya. Lokacin tafiya zuwa masallaci aka ce a tafi a hankali, idza thuwiba bis salati fala tatuha wa antum tas'un. Ai tafiya sallah ai abu ne mai kyau, amma a hakan ma ka koyar da kai yadda za ka yi. In har ka gudu ka tafi, to baka yi daidai ba. Saboda me? Saboda abin da za ka yi din yana da alaka da me? Da sallah. Shi yasa ba a so ka yi duk abin da ba a faɗa maka ba. Ka gani, in ka je masallacin ma, in har an tashar da sallah aka ce kar ka yi nafila, ai kafin ka shigo sallan ne za ka yi nafila. Amma duk da haka in an yi kira an tashar da sallah aka ce kar ka yi sallah, kar ka yi nafila. Ai dan ba wai nafila ba ta da kyau ba ne aka hana ka, sabida lokacin lokaci ne na wani aiki da ba za a haɗa masa wani aikin ba. An gane? Haka kuma da ka je ka so ka shigo cikin sallah aka ce kar ka bayyana niyya. Ba a so ka bayyana niyya, bid'a ne. Tare da cewa ko in ka bayyana ba laifi ba ne a gurin yawancin malamai, kamar yadda al-Imam Khalil ibn Ishaq a cikin Mukhtasar ɗinsa yake ce mana walafzuhu wasi. In ka shigo cikin sharhansa zaka duba bayanan malamai, cikakken bayani. Haka ne? In ka yi wannan alwalan, to ka samu alwalan ma'aiki. Har ma sai na Usman ya nakalci hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa man tawadda'a nahwa wudu'i hadha. Ibn Shihab yana ce mana kana ulama'una yaquluna hadha alwudu'u asbaghu ma yatawadda'u bihi ahadun lis-salah. Kaga an koya maka yadda zaka yi alwala, babu ƙari babu rage. Haka ne? Da ka je sallan kuma aka ce maka kar ka ma bayyana bismillahir rahmanir rahim. Ai bismillahir rahmanir rahim ba laifi ba ne. Haka ne? Kuma babban addu'a ne, babban addu'a ne, har ma na ce ismul azam ne. Amma duk da haka kar ka bayyana shi, ka yi dai iya abin da ma'aiki ya faɗa. Shi yasa sai na Anas bin Malik yake cewa na yi sallah bayan ma'aiki shekaru kaza, ban ji shi yana bayyana bismillahir rahmanir rahim ba a bayan Abubakar, a bayan Umar, a bayan Usman. Haka al'amari ya kasance. Amma wai dan ba wai bismillahir rahmanir rahim din laifi ne ba fa, a haka sallan yake, haka ya dace a yi, ko sallah jahariya ce ko kuma sirriya ce, duk dai haka ne. In ka shigo cikin sallan aka ce kar ka kalli sama. Wani kankanin aiki ne fa, ka daga idonka ka kalli saman nan fa an hana ka. Har ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mana la yantahunna an raf'i absarihim ila samai aw la tukhtafanna absaruhum. In har ba su daina daga idanuwansu zuwa kallon sama ba a cikin sallah, to fa za a rufe musu idanuwa, za a rufe musu idanuwa. Saboda wannan ai kankanin aiki ne ko? Wal iltifata, an hana mu mu yi ta jujjuyawa, ma'ana mu yi waiwaye a cikin sallah. An hana mu mu yi khasri, ma'ana mu kama hannunmu a gefen. An hana mu mu shimfiɗa hannayenmu kamar kare. An hana mu mu ajiye hannunmu a damanmu ko hagu, sai dai a yi kabdu da yadda ake so. In ka canja aka ce ba kai daidai ba. An hana mu mu tara gashinmu a cikin sallah, ko mu riƙe riganmu a cikin sallah, ko kuma mu yi hasirin rawaninmu a cikin sallah, ko mu yi wasa da abin nan gemunmu a cikin sallah, ko mu daddanne hannayenmu da yatsayenmu a cikin sallah, ko mu buɗewa wani mai karanta Qur'ani a cikin sallah, ko wani yayi mana sallah alhali muna cikin, yayi mana sallama alhali muna cikin sallah. An hana mu mu ce gurin salami, gurin tahiyya, mu ce assalamu ala Jibril, assalamu ala Mika'il, kamar yadda sahabbai a da suke yi kafin a hana su. Wannan duk me yasa ake hana mu? Ana hana mu yin wayannan abubuwan ne saboda a kiyaye sallan a yadda aka aiwatar da shi. Haka ne? Ai kallo ko kuma ka ɗaga hannu ko ka riƙe gemunka, wannan wayansu ayyuka ne da ba su kai ya kawo ba, amma aka hana ka yin su a cikin sallah saboda kada ka kawo wani ƙari da ma'aiki bai yi ba. Haka ne? Daga nan za mu fahimci cewa hadisin da ma'aiki ke ce mana sallu kamar ra'aytumuni usalli ɗin nan, sallah dai ba za a ƙara masa ba, ba za a rage masa ba, gurin haraka, gurin karatu, gurin komansa da kuma sunnoninsa da fada'il ɗinsa, da kamar yadda malaman fiqhu suka rubuta su a cikin littattafan fiqhu. Shi yasa aka so wa kowa ya karanta fiqhu ta hanyar malaman fiqhu. Na biyu, to a nan za mu fahimci cewa gafa lokacin da ake hana mu mu riƙe gemun, lokacin da ake hana mu mu ɗaga idanuwanmu mu kalli sama a cikin sallah, lokacin da ana hana mu mu waiwaye mu kalli wani guri, ko mu shimfiɗa hannayenmu, ko mu yi kabdu a akasin abin da ma'aiki koyar, ko mu kama riganmu, ko mu kama gashinmu, ko kuma mu warware abin nan namu, a rawaninmu, ko kuma mu yi wasa da yatsayenmu, ko kuma wani ya yi mana sallama. A lokacin da ake hana mu da ire-iren ayyukan nan, sai kuma wani aiki daban da su Ibnu Taimiyyan da kansu ba su sani ba, ‘yan Izala suka dawo da shi. Wai bayan sun ɗaga daga ruku'i sai su sake kama hannu. Ba mu ce musu su kawo mana hadisi ba fa akan wannan. Ba mu ce musu su kawo mana maganan sahabi ba ne. Ba mu ce musu su kawo mana maganan tabi'i ko atba'i tabi'in ko ala'imma ko salafu salih ba. A maganan wani malami, malamin sunna na kirki a kawo mana an rasa. Kuma shi ma yake yana ce mana sallu kamar ra'aytumuni usalli. To wannan karin daga ina kuka samo? Shi yasa muke gaya muku cewa fa babu 'yan bid'ar da suka fi 'yan Izala, domin su bid'ar su a cikin sallah yake. Duk da cewa wayansu mutane da ake ce musu 'yan bid'a ai a wajen sallah, wazifan da kake yi ba a cikin sallah kake yin ba, su fa ga wazifan nasu fa a cikin sallan suke yi. Akwai 'yan bid'an da suka fi wayannan mutane? Eh? Akwai 'yan bid'an da suka fi wayannan mutane? A kawo maka sadaka bayan sallah, a kawo maka wani addu'a daban kuma a cikin sallah, kuma a sallan mafa tsakanin sujada biyu, kuma a dawo maka wani bid'a daban, a ce wai tsakanin sunnatul fajr wa salatul fajr, a haddada maka adadi, a khassasa maka kuma manfa'a, kuma a bayyana falalan wannan aiki. Dan Allah, akwai wani cikakken ɗan bid'a da ya fi wa'annan mutane? Ba wai a gurin mu ba fa, a gurin su ƴan izalan nake tambaya, in sun isa su ce a'a ba bid'a ba ne, in sun isa. Ban ce musu wani ba jayayya muke yi ba fa, a'a, wannan abu ne in har koyarwa ce ta Allah da ma'aikinsa kuke yi, ku fito ku ce wannan sunnan ma'aiki. Ba ku isa ba, wallahi na san ba ku isa ba, kuma ba ku kanku kun san ba ku isa ba.
Kuma na tabbata babu wanda ya isa ya buɗe baki akan wannan matsalan da nake magana akai. Babu wanda ya isa. Saboda me? Saboda abu ne ba za su iya warware shi ba. Kuma sun riga sun cika baki da cewa mutane 'yan bid'a kan abin da bai kai ya kawo ba, kuma suka samo nasu yafi muni. A gani dole su rufe bakinsu. Shi yasa muke kiransu su hankalta, su yi hankali, su bar yaranta, su koma ga makaranta ta malaman ƙwarai, su fahimci addini a yadda yake don su tsira. Amma wannan shashanci da kuma son zuciya da kuke yi ba zai fidda ku ba fa. A'a, wani lokacin sai su ce, ah, so muke mu kare akidar mu ta hanyar su Ibnu Taymiyya. To eh, ashe to tunda mu 'yan bid'a ne, in har za mu iya kare akidar mu ta hanyar Ibnu Taymiyya, to shi me zai hana ya zamanto dan bid'a? Shi me zai hana? Eh? Ba don haka muke yi ba, don ku gano abin da kuke yi daban da abin da koyarwar musulunci ya zo. Don ku gano kuma abin da kuke yi baya tare da, ba ta da alaka da sunnar ma'aiki. Kuma za ku san hakan a cikin bayanan da za mu yi su nan gaba. Ku bi abin nan shafukanmu da muke, insha Allah, bayanan nan ɗaya bayan ɗaya za mu ciro muku bid'o'i da kuke yi. Ku kanku an ɗaura ku a kai ne saboda ku wawaye ne, wawaye ne, shashashu. Iya abin da suka sani sai abin da aka ɗaura su. Sai ku ce kuma muna zagin ku ko? Saboda ku ba kwa zagi, ku ma'asumai ne, saboda ku dai ba ku taɓa yin zagi ba. Don Allah gaya mana, wallahi cikin ko yanzu nan da muke yin wannan karatun, in ka duba a cikin waɗanda suke comment ɗin, in ka kasa su kashi 100, kashi 95 masu zagi duk ɗan Izala ne. To daga ina suka koyar da wannan, suka koya wannan? Daga ina? Daga sunnan ma'aiki? Kaga nan ma sun tabbatar cewa su ƙarya suke yi, ba su da alaka da sunnan ma'aiki. Yanzu ko na zage ka, zagin ne za ka yi mu? In har kana bin sunnar ma'aiki. A hakan kuma ban zage ka ba, kai ƙoƙari kake kawai a baku data, a biya ku, a ce muku ku shigo shafin wane, shafin wane, shafin wane, ku yawaita zagi don mutane su san cewa mutane ba su tare da su. Wallahi iya wannan shine abin da zai sa su su shigo shafuffukan mu suna ta zage-zage. Sa su ake yi, domin yanzu in wani ɗan Izala ne yake zaune yake wa'azi, wallahi saboda mu 'yan ɗariƙa ba koyar da mu hakan ba, ba za ka ga zagi ba har ka gama comment ɗin. Ba wai ba mu yi ba ne ba, saboda ba koyar da mu ba. Amma me yasa su ba mu zagin su a shafuffukan su, sai su suke zagin mu? Me yasa? Dan Allah a duba yanzu wannan, tun daga yanzu a fara kula da wannan. Yanzu malamin ɗan Izala ne yake wa'azi, ba za ka ga zagi ba ko ɗaya. Ko ɗaya fa ba za ka gani ba. Saboda me? Saboda babu yan ɗariƙa masu zagi. Amma yanzu ɗin nan fa, yanzu kana ganin nan, don Allah a irga, kafin mu tashi a irga. Kuma a duba su waye suke zagi. Wallahi ba za ku zama ɗan ɗariƙa ba ce. A can ba a zagi, saboda ‘yan ɗariƙa ba ‘yan zagi ba ne. A nan ana duk wanda yake zagi ɗan Izala ne. To wayannan su ne wai ‘yan sunna, mu ahlus sunna suke cewa. Ai yaudaran daga nan ma an fara shi. Haka an gane ko? To in har za a haddasa wani abu kamar yadda Ibnu Taymiyyah ya haddasa, ya ce ya kirkiro bid'a ya sanya shi cikin sallah, ya kirkiro bid'a na sadaka ya sanya shi bayan sallah. In har da wani da ya isa, yana da iko, yana da matsayi a cikin musulunci, zai iya yi wannan ɗin, da Abubakar Siddiq ya yi shi. Haka ne? Amma Abubakar Siddiq da ya fahimci haka, ya zo ya ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, allimni du'aan ad'u bihi fi salati. Ya Rasulullahi, ka koyar mun wani addu'a da zan rinka yin shi a cikin sallah. Shi bai san addu'an ba ne? Bai san yadda zai ya kirkiro addu'o'in ba ne? Ko yayi istinbati ba ne? Ko shi ba shi da ilimin yin haka?
Yana da ilimin yin hakan? Saboda sallah ma'aiki kaɗai zai koya maka yadda za ka yi. Sallu kama ra'aytumuni usalli. Daga nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya koya masa addu'an da zai iya yi a cikin sallah. Waye ne wannan? Abubakar ne. Mu duba Sayyidina Usman ibn Affan, a lokacin da ya je Makka ya gama, ma'ana ya cika sallan tafiya. Da ya cika sallan tafiya, Ibn Mas'ud da labari ya zo masa, istarja'a, a lokacin ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce sallaitu ma'a rasulillahi bi Minan raka'atayn, wa sallaitu ma'a Abi Bakrin bi Minan raka'atayn, wa sallaitu ma'a Umar bi Minan raka'atayn, wa tafarraqat bikum at-turuq, wa laita hadhi min arba'i raka'atin raka'atan mutaqabbalatan. Yana faɗawa wa? Yana faɗawa Sayyidina Usman fa, da zaka cika raka'a biyu da mun ka san ma'aiki yana yi a tafiya. Raka'a hudun nan naka fa bai kai matsayin raka'a biyu da zan yi shi karbebbiya a gurin Allah ba. Kaga ya nuna raka'an nan nasa guda hudun ba karbebbiya ba ce. Na waye? Na Sayyidina Usman ne fa. Ijtihadi ne Sayyidina Usman din mai fa. Amma ijtihadin Sayyidina Usman din bata samu karbuwa ba a gurin suwa? A gurin sahabban. A gurin sahabban. Balle kuma ijtihadin Ibn Taymiyyah ya zamanto karbebbiya a gurin suwa? Eh? Sai dai a gurin wawaye. Sai dai a gurin wawaye. To akwai cikakken ɗan bid'a da yafi wannan? To kuma Sayyida Aisha, saboda me? Saboda Ibn Mas'ud me yasa ya faɗi hakan? Saboda ya ji ma'aiki yana cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. Ga Sayyidina Ali ibn Abi Talib da bakin sa cikin Sahih Bukhari da Muslim yake cewa nahani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an aqra raki'an aw sajidan. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya hana mu mu yi karatun Alqur'ani a lokacin sujadan mu a cikin sallah ko a lokacin ruku'in mu a cikin sallah. Sabida Alqur'anin ba shi da kyau ne? A'a. Sabida Alqur'anin ba addu'a ba ne? A'a. To sabida me? Sabida me ma'aiki ya hana su? Sabida sallah ba a yi masa haka. Duk girman abu da za ka karanta shi a cikin sallah, ai ba zai wuce Qur'ani ba. Karatun za a yi shi a tsaye za a yi shi. Haka sallan aka koyar maka su ita. To amma an zo ruku'i tasbihi ne, in an zo sujada tasbihi ne da kuma roƙon Allah. Haka aka koyar da kai. Shi yasa kar ka ga girman Qur'ani ka ce za ka karanta shi a ruku'i ko sujada. Gudun hakan ma'aiki ya hana su yin hakan. Da sai shi kuma ya zo ya ƙirƙiro mana wata bid'a. Kuma shi Ibnu Taymiyan a cikin Madarijus Salikin da aka tambaye shi me hikiman hani, me hikiman da yasa aka hana mu mu karanta Qur'ani a cikin ruku'i da sujada, sai ya ce me? Ka ji fa abin da zai faɗa. A abin da zai faɗan ma fa yana kama 'yan izalan. Har yanzu rigiman fa ya ɓarke ne tsakanin 'yan izala da Ibnu Taymiyyah ne fa. Ba ma tsakanin 'yan izala da 'yan ɗariƙa ba fa, a'a, tsakanin 'yan izala da Ibnu Taymiyyah ne fa muke so mu kashe wuta. Sabida me? Sabida har yanzu ba su samu matsaya ɗaya ko matsaya guda tsakaninsu ba. Ka ji Ibnu Taymiyyah abin da yake faɗa da akan hanin da aka yi na karatun Qur'ani a lokacin ruku'i ko sujada. Yace naha an qira'ati al-Qur'ani fi ar-ruku'i was-sujud li'anna al-Qur'an ashraful kalam wa huwa kalamullah, wa halatu ar-ruku'i was-sujudi halata dhullin wa inkhifadin min al-'abd. Halin da zaka yi ruku'i ko sujada hali ne na nuna ƙaskancinka ga Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka faminal adabi ma'a kalamillah, yana cikin ladabi tare da Alƙur'ani, Allah yuqra fi hataini halataini, kada a karanta shi a cikin hali na ƙaskanci. Ana ji? Ibn Taymiyyah yayi istinbati, ya gano cewa dalilin da yasa aka hana a karanta Qur'ani cikin ruku'i ko sujada, saboda sujada da ruku'i hali ne na nuna ƙaskanci.
Na bawa. To a wannan hali na nuna ƙasƙancin ba ladabi ba ne ka karanta Ƙur'ani. To yanzu fa an zo da babban magana. To a cikin sallah na farilla ko na nafila, tare da alwalan, kyakkyawan alwalanka, an hana ka ka karanta Ƙur'ani saboda kawai me? Saboda halin da aka hana ka hali ne na nuna ƙaskancinka a gaban Allah. Ba ladabi ba ne ka karanta Ƙur'ani a wannan halin. Sai kuma mabiyansa suka zo mana da wani sabon salo na cewa mace da an haramta mata kusantan mijinta a lokacin haila, an haramta mata ta shigo masallaci a lokacin haila, suka zo da sabon fatawa na ladabi da Ƙur'ani na cewa ko da tana da haila za ta iya ta riƙe Alƙur'ani. Alƙur'anin da aka haramta a karanta shi a lokacin ƙasƙanci, kuma alhali kana cikin ruku'i ko sujada tare da alwalanka, tare da kuma nuna ƙasƙancinka a gaban Ubangijinka. A wannan ɗaharan da kake ciki an haramta maka karanta Ƙur'ani sabida ba ladabi ba ne, sabida kuma maganan Allah ya fi ƙarfin a nuna ƙasƙanci a karanta shi. To kuma nuna girman Ƙur'ani ne a lokacin haila, mace mai haila ta ɗauki Ƙur'ani ta karanta? Eh? A gani, to wannan rigimar tsakanin suwa? Tsakanin Ibn Taymiyyah da 'yan Izala kenan. To kuma ba wannan kaɗai ba ne fa bayanin da yayi akan ba za a taba Qur'ani a lokacin haila ko kuma a lokacin da kake cikin halin najasa ba. Yana da bayanai da dama, za mu zo kansu insha Allah a darsuka na gaba. Ga kuma Sayyidatina Aisha radiyallahu anha, ita kanta da ta gama ta cika sallan tafiya. Al-Imam az-Zuhri ya tambayi Urwa ibn Zubair: "Ma balu Aisha tutimmu fi safar? Me yasa Aisha take karasar da sallan tafiya?" Sai Urwa ibn Zubair ya ba da amsa da cewa ta'awwalat ma ta'awwala Usman. Tawili yayi kamar tawili tayi kamar yadda Sayyidina Usman ibn Affan yayi tawili. Ka gani, a babin inkari yake tambayan Urwa ibn Zubair game da cika sallan da Sayyidatuna Aisha ta yi. To a lokacin da Aisha ta cika sallah, aka yi inkarin abin da ta yi. A lokacin da Sayyidina Usman ya cika sallah a Mina a cikin tafiya, aka yi masa inkarin abin da ya yi. To a wannan lokacin tawili suka yi kuma ijtihadi suka yi. Ijtihadin nan fa na wa'yansu mutane ne a cikin sahabbai, manya-manyan sahabbai. Bai samu karbuwa ba a gurin dukkan malamai daga farko har zuwa ƙarshe. Aka waye gari aka haddasa mana wani bid'a a cikin sallah, yana da falala kuma mustahabbi ne, falalan da ke da shi ma kuma yana da girma, kuma lokacin da za a yi shi masa tsakanin sujada guda biyu, kuma in an gama kuma ga ayan da ya nuna za a yi sadaka bayan sallah. Wannan shiriritan har ina? Shirmin nan har ina? To ka gani, to su kansu mai yin hakan a gurin su ɗan bid'a ne, kuma cikakken ɗan bid'a ne. Ga Ibnu Abba, ga Abu Sa'id al-Khudri, Marwan a lokacin da shine shugaba a Madina, shine amir na Madina, da lokacin sallan Idi ne fa, ba sallan farilla ba. Sallan Idi nafila ne, haka ne ko? Amma da ya fito ya fara sallan Idi, aka ajiye masa mimbari. Kathir ibn Salt shine yayi masa mimbari. Da ya fito ya so ya zauna akan mimbari kafin yayi sallah, Abu Sa'id al-Khudri ya ja rigansa, ya ja rigansa, yace: "Ghayyartum wallah, wallahi kun canja sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam." Saboda abin da ya shafi sallah ba za a kara masa ba, ba za a kuma rage komai a cikinsa ba. Haka kuma ga Ibn Abbas, lokacin da Sayyidina Ibn Zubair, Khalifa Ibn Zubair ya zama khalifa a Makka, ya so ya haddasa adhan Da iqama a sallan Idi, ya kuma ya kaddamar da hutuba kafin sallah, ya aiko masa yake cewa sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba haka take ba. Ma'aiki ce sallu kama ra'aytumuni usalli. To daga nan zaka fahimci cewa shin akwai babban ɗan bid'a da yafi wanda ya ƙirƙiro zikiri tsakanin sujada guda biyu, ya ƙirƙiro kuma yin sadaka bayan sallah? Babu shi. Sai kuma za mu koma ga Ibnu Qayyim al-Jawziya, shi ma za mu ji bayanansa game da abin da ya shafi sallah. Ji baya karangan. To Ibnu Qayyim al-Jawziya yayi bayani a cikin Zadul Ma'ad, yace ku ji abin da zai faɗa, abin da ya shafi sallah, kuma ya shafi sallah amma fa a wajen sallah, bayan an gama sallah wannan haraka ya gudana. Amma ka ji Ibnu Qayyim al-Jawziya a cikin Zadul Ma'ad abin da zai faɗa, yace amma ad-du'a ba'da as-salami mustaqbil al-qiblati aw al-ma'mumina falam yakun min hadihi sallallahu alaihi wasallam. Ka ji abin da yace, addu'a bayan sallama in za ka yi shi ba za ka fuskanci waɗanda suka bi ka sallan ba, kuma ba za ka fuskanci kibla ba lokacin da za ka yi addu'a. Sabida me? Sabida baya cikin shiriyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ka ji rainin hankalin wawaye kenan. Yanzu ai ba mu jima da cewa sun kirkiro wani bid'a a cikin sallah ba, kuma sun kirkiro wani sadaka bayan sallah, haka ne? Su masu yin hakan fa wai in ka gama sallah ka fuskanci kibla ka yi addu'an nan shi ma bid'a ne. Dan Allah ka ji wannan fa, wai ka fuskanci kibla fa kawai, amma an baka umarni wai ka yi addu'a, amma kar ka juye kana kallon wayanda suka bi ka, kar ka kuma juye kana kallon kiblar kana addu'a, domin a fuskantar kibla a lokacin addu'a bayan sallama daga sallah baya cikin shiryar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah babu rainin hankali a cikin wannan bayani? Eh? To ina masu in sun shigo makabarta, in an binne mamaci sai su tsaya su fuskanci kibla suke addu'a. An ce musu wannan sharɗi ne na yin addu'a cikin makabarta? Ga malamin kuhani yake yi bayan sallama daga sallan ma kada a fuskanci kibla baya cikin sunnan ma'aiki. Kai ka je makabarta ka fuskanci kibla kana addu'a. Eh? To ka gani, to anan su da ku ɗin ma har yanzu ba ku samu matsaya ɗaya ba. Sai a hakan ma kuma da kuka shigo cikin sallan, da kuka yi kabadu, kuka yi ruku'i, da kuka ɗaga daga ruku'i sai kuma kuka sake yin kabadu. Me bambanci? In ci gaba. Me bambanci tsakanin kabadu da kai shi a cikin sallah wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai yi shi ba, da kuma shi fuskantar kiblar da yake ce maka ma'aiki bai yi shi ba bayan sallama addu'a a cikin addu'an da kake yi bayan sallama? To ka gani anan su kansu suna nuna musu tafiyarsu akwai tanakudat. A bayanan suna nan da dama, saboda gashi an nuna mana lokaci yayi, a nan za mu tsaya insha Allahu. Za mu ci gaba da sauran bayanan. Gaskiya muna so mu ƙarasar da bayanin amma suna da yawa. Dama mun ɗauki awa 1, gashi kuma awa ɗayan yayi. Insha Allahu a biyo mu, za mu ci gaba da waɗannan bayanai da za su tabbatar muku Ibnu Taymiyya cikakken ɗan bid'a ne, ba wai a gurin mu mu ƴan ɗarika ba fa, a'a, a gurin su ƴan izalan ne.
A gurin su ‘yan izalan ne shi cikakken ɗan bid'a, kuma ba su isa su ƙwace shi ba. Ina kuma shaidawa Allah, ina shaidawa mala'ikun Allah, ina shaidawa musulman duniya da rantsuwan da zan yi shine, rantsuwa zan yi shine, in har ɗan izala ya fito ya ɗauki wa'annan bayanan a guraren da muka faɗa, a guraren da muka faɗa, kuma guraren nan za ka same su, ga littattafan zan baka su. Bidiyoyin da muke faɗa gaba ɗayansu za ka same su a cikin littattafan malamanku a makarantanku. Na ɗaya, Miftahu Daris Sa'ada. Na biyu, Bada'i'ul Fawaid. Na uku, Al-Fathul Qudusi na Ibn al-Qayyim. Na huɗu, At-Tuhfatul Makiyya, Ibn al-Qayyim, Madarijus Salikin, Zadul Ma'ad, I'lamul Muwaqqi'in, Tariqul Hijratain wa Babu Sa'adatain, Al-Wabil Sayyib min al-Kalim at-Tayyib. A cikin wayannan littattafai guda taran nan, bayanan nan duk za mu dawo da su. Wallahi in ɗan izala, wani malamin ɗan izala, in ya ɗauki wayannan guraren, in yayi ɗayan biyu, yayi ɗayan biyu, na ɗaya shine in ya tabbatar mun kasancewar abubuwan da muka faɗa ɗin nan sunnar ma'aiki. In bai isa ya yi hakan ba, ya tabbatar wa'annan abubuwan ba bid'a ba, kuma ya tabbatar mana wanda ya yi su ba ɗan bid'a ba a fahimtansu. Wallahi in sun yi haka, na yi rantsuwa, na shaidawa Allah da mala'iku da muminai na duniyar musulunci gaba ɗaya cewa zan yi ikirarin su suna kan sunna in har sun yi haka. Ban ce mu yi muƙabala ba, saboda me? Saboda ba za su iya ba, ba za su iya ba har abada, har abada. Ɗan izala sai dai bai saurare kasa ɗina ba ko karatuttuka na ba, daga ya saurara gudu zai yi, ba zai iya tsaya ba. Amma wanda bai saurara ba zai iya yi cacan bakinsa, ya yi faɗi abin da ya ga dama, saboda jariri ne a matsayin ilimin, bai san abin da aka tanada ba, kuma gaskiyarsa ne. A gani iyayen sun san abin da nake faɗa, akabiru mujrimiha sun san ina na dotsa, sun san akan me nake magana, sun san kuma waye ɗan bid'a, cikakken ɗan bid'a a cikinmu, su ne ko mu ne. Don haka ba ɓoyayyen abu ba ne su fito su kare ko su fito su tabbatar da cewa bid'a ne. To in har bid'a ne, mai yin bid'a a cikin sallah da mai yin bid'a a wajen sallah, wa ya cancanci a kira shi ɗan bid'a? Shine magana. In har kun yi wannan, to wallahi kun yi wa kanku da musulmanku da addini da kuma Allah da kuma ma'aikin adalci. Ai bayanan nan ba zai sa kowa ya saurari wayannan bayanan kuma ya yadda ba, sabida ma'aiki da kansa yana zaune, wani ya zo ya ce masa, "Baka jin tsoron Allah, baka adalci, kai kha'ini ne, mai kha'inci ne." Kuma ya je ya fara sallah, kuma yana da mabiya a lokacin, kuma yana da mabiya, wai su kuma suna bin shi a matsayin ya faɗa wa ma'aiki gaskiya, kuma a sunan musulman suke, a da'awar sunnan kuma suke. To don haka ɗan izala, ka bar ɗa'ifanci, ka koma ga hankali, ka koma ga addininka, ka koma ka yi addini da ikhlasi, ka bar kasancewarka izala ko kasancewa na ɗan ɗarika, ka bi dai kawai me nake faɗa, ka bi me nake faɗa, ka je ka ɗauka ka karanta shi, ka fahimci gaskiya ne ko a'a ba gaskiya ba ne, ƙarya yake mana. In ka fahimci gaskiyan, kada ma ka ce ka gani ko ka fahimce shi. Iya abin da nake so kai shi ne ka san inda kake, ka san inda gari zai yi maka, ka san kuma inda gari zai waye. Sabida fa mutuwan nan ko cikin daren nan ko gobe zai zo. In ya zo fa kuma ba za ka sake zuwa ba. In ya zo ba za ka sake zuwa ba. Izalanci da tijjaniyanci ba za su karɓe ku ba. Haka ne? Me zai karɓe mu? Me zai karɓe mu? Gaskiya da bin gaskiya shine zai karɓe mu. Don haka abin da nake so da ku 'yan izala mabiya, Amma ku yi haƙuri da cewa da nake muku wawaye, haka siffar naku kenan ya nuna. Siffan ya nuna, shi yasa nake faɗa muku, amma a yi haƙuri. A yi haƙuri da cewa na wawaye. Ka san shi wawa? Larabawan sun ce ahmaq. Ka gani mutum ne fa in ba cikinsa ba, ba abin da ya sani. Ba zai amfana da hankalinsa ba. Shi ne wawa. Amma kafiran da ana ce musu ala innahum humus sufaha, wawaye ɗin nan fa ba wai ba su da hankali ba ne. Suna da hankali, amma abin da suke so shine addini, shine wawancin fa. Shine wawancin. Shi yasa muke ce muku wawaye, ba zagi ba ne. Haka halinku ya nuna. In ba haka ba, in ko ba haka ba, da Allah ku fito ku fassara guraren nan. Ku ce, eh, wayannan guraren bid'a ne. Duk mai yi dan bid'a ne, ba mu tare da shi. Ko a samu hakan, ko kuma a wayannan abubuwan sunnar ma'aiki ne, ga dalilanmu, ga dalilanmu, ya wadatar. Amma ko ɗaya ba a yi, kuma ana cewa fi sabilillahi muke addini, fi sabilillahi muke kira. Fi sabilillahi kake kira kuma kana ɓoye musu abubuwan da ke akwai? Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ma jaza'uhum ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Haka Allah ya ce. Ko dan tsoron wannan abin da Allah ya faɗa, ba za ka bayyana abin da yake akwai ba? Cin ka za a yi? Ko abincin da za ka samu su za su iya hana? Ka san yaushe aka rubuta maka abin da za ka ci, abin da za ka sha? A cikin cikin uwarka aka rubuta maka shi. Sai dai mutumin ya biyo nan gurin ya goge kafin ya hana maka abin da za ka ci, abin da za ka sha. Kar ka ji tsoron za a ciyar da kai ko don za a riƙe abin da za a ciyar da kai. Kada ka ji tsoron wani zai yi maka wani abu. A'a, abin da aka ƙaddara shi zai same ka. Don haka kawai ka fito ka bayyana gaskiyan a duk inda yake, ka bayyana ƙaryar a duk inda yake. Kar ka kula ɗan ɗariƙa ne ko ɗan izala ne, a wannan duk ba zai, shirmen banza ne. Huwa sammakumul muslimin. In kayi aiki don wannan musulmin ɗin, in kayi aiki don wannan inna dina inda Allahil Islam ɗin, in kayi aiki don cewar Allah wa raditu lakumul Islam dinan ɗin, to zaka samu tsira, zaka kuɓuta daga halin da kuke ciki. Amma wallahi ɗa'ifanci da ƙabilanci da kuma nawa ne da kuma me ya hallaka Fir'aun? Ai, abubuwa guda uku ne ya hallaka mutane. Na ɗaya ka ce, sai ni. Farkon kaliman da ya hallaka Iblis kenan, ya karye shi. Har yanzu bai samu karayan nashi bai samu gyara ba. Da ya ce, "Ana khairun minhu khalaqtani min nar." Kalima ta biyu da ya kawo karaya ga wani bawa a cikin rayuwa shine cewar mutum nawa ne, nawa ne. An gane? Tun lokacin da mai faɗin nawa ne ya karaya, ya samu karaya, har yanzu ba a gyara masa karayan nan ba, kuma har gobe ba za a gyara masa ba. Waye ne ya faɗa cewa? Fir'auna ne ya ce, "Alaysa li mulku Misra, alaysa li mulku Misra." To ina sarautan yake? To li ɗin nan fa ya karye shi, har yanzu ba a gyara masa wannan karayan ba. Na ukun me? Na ukun shine indi, a gurina. A gurina ɗin nan fa karaya ce da ya sanya wani ya samu karayan nan, har yanzu ba a gyara masa wannan karayan ba, kuma ba za a sake gyara masa ba. Waye shi? Karun. Qala innama utituhu ala ilmin indi. To ka nemi tsari daga wayannan abubuwa guda uku. Ana da li da indi. Ka bar su kawai. Ka nemi ba naka ba ɗin, ka mai da shi nakan. A maimakon ka mai da abin da ba naka ba naka. Ka gani, shine hanyar tsari, shine kuma hanyar samun tsira. Don haka, ‘yan uwa, ku ɗauki wannan masadir ɗin da maraji ɗin, a je a bincika, za a samu abubuwan da ake faɗa.
A bayyane, babu wani ɓoyayyen abu a ciki. Insha Allahu za mu ci gaba da nuna musu hanyar da ya dace, don ko da wa'yansu za su fahimta, za su hankalta. Ba wai muna kiransu ba ne fa su zo su bi ɗariƙar Tijjaniya ba ne, a'a. Tafarkin da suke yi fa kwata-kwata ba ɗariƙan ba, ba addini gaba ɗaya sun bari fa. Addinin fa gaba ɗaya suka bari. Ɗariƙan nan za ta kai ka don za ta jara maka, za ta share maka hanya ne don ka kyautata mu'amalarka da Allah, da ma'aiki, da muminai, da salihai, da kuma dukkan halittun Allah. Asalin abin da ya sa aka gina ɗariƙa kenan. To yanzu fa su musuluncinsu muke so mu su samu tsayuwa a kai. Dalilin wannan muke yi musu wannan faɗakarwan, amma suna ganin kamar zaginsu muke yi. To don haka Allah ya tabbatar da mu akan shiriya, ya kuma nuna mana gaskiya gaskiya, ya arzuta mu da binsa, ya nuna mana ƙarya ƙarya, ya arzuta mu da gujewarsa. A nan za mu tsaya mu karanta Fatiha da Salatul Fatihi, mu yi tawassuli, mu roki Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar mana lafiya a ƙasanmu, ya ba mu lafiya, ya tsawaita rayuwar malamanmu, ya albarkaci zurriyarsu, musamman malaminmu a Shagwani Kiliya wanda muke wa'azi a masallacinsa. Allah ya ƙara haskaka masa makwancinsa, Allah ya sada shi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a ranar gobe kiyama, Allah ya sa albarka cikin zurriyarsa, wayanda muka sani da wayanda ba mu sani ba. Allah ya raya masa ginin da ya yi. Mu yi niyya da wannan abin da muka tambaya, mu karanta Fatiha da Salatul Fati, mu roƙi Allah, Allah ya amsa mana. Bismillahir Rahmanir Rahim.